Ta yi da gudu. Jalal ya sake tsayar da ita ya ce, "Ki ce mata na ce ta bar wayarta a kunne, zan kira ta." Ummi na zaune a falo Kairat ta fito ta wuce ta shige nasu ɗakin. Da sauri Safina ta ce, "Me ya ce miki?" Kairat ta gaya mata abin da ya ce. Tunani ta shiga yi, gaskiya akwai abin da yake damun Jalal. Haka ta yi ta jiran Jalal ya kira ta, ta ji shiru har gari ya waye. Ƙarfe 8:30 Ummi ta shiga ɗakin Jalal, ta same shi ya gama shiryawa. Ta ce, "Yauwa Jalal, dama so nake ka raka ni gidan Yaya Rabi." "Ummi, da yau ina son na koma ofis ne. Kin ga tun biki ban koma ba, kar Daddy ya yi faɗa." "Jalal, ina cikin wannan halin har kake maganar ofis, har ina tunanin kana tausaya min." Jalal ya ce, "Ummi, ba wai bana tausayin ki ba ne. Dama tsoro nake ji kar ran Daddy ya ɓaci. Amma ba komai, zo mu je." Suna fitowa falo ya ce, "Ummi, bari na je na ɗan ga Safina." Daurewa ta yi ta ce, "To, kar ka daɗe." Yana shiga ya ce, "Kairat, je ki falo." Da gudu ta fita. Shi kuwa Jalal zuwa yayi ya hau kan gadon, ya ɗaga Safina da ke kwance rubda ciki. Fuskarta duk hawaye. Ya ce, "Safina, me ya faru?" Da sauri ta ce, "Ba kai ba ne ka ƙi ɗaukan wayana? Kuma ka ce za ka kira ni amma ka ƙi kira." Ɗaukan ta yayi ya ɗaura ta a jikinsa. Ki yi haƙuri Safina. Ya ce, "Ki yi haƙuri Safina, ban san kin kira ni ba, kuma jiya bana jin daɗi ne shi yasa baki ganni ba. Safina, dama za ki shiga damuwa idan baki ganni ba." Tura kanta ta yi cikin ƙirjin shi tana dariya. Shi ma ƙara matse ta yayi yana dariya. Suna cikin haka sai ga Kairat ta shigo. Da sauri Jalal ya ijiye Safina ya ce, "Ke ba cewa na yi ki je gurin Ummi ba?" A tsorace ta ce, "Ummi ce ta ce na dawo na zauna." Sai lokacin Jalal ya tuna Ummi na jiran shi. Ya je kunnen Safina ya raɗa mata wasu magana, ya fita yana dariya, ita kuma ta sa hannu ta rufe ido. Yana fitowa ya ce, "Ummi, mu je." Kallon Jalal ta yi ta ɗaura fuska. "A haka za ka tafi kayanka a yamutse?" Sai a lokacin Jalal ya kalli kayansa sun yamutse, amma sai ya dake ya kalli jikin shi ya ce, "Mu je kawai Ummi." "Wallahi ba za ka fita a haka ba. Kai kaɗai ne mai mata? Ko a kanka aka fara? Haka kaga sauran maza suna fita?" Shiru ya yi mata bai ce komai ba. Suna cikin haka Alhaji ya fito ya ce, "Me yayi ne? Na ji kamar kina mai faɗa." Cikin ɗaura fuska ta ce, "Ji fa kayan shi, wai haka zai fita." Alhaji ya ce, "Me kayan nasa suka yi? Ji fa inda kayan shi suka yi mutsa-mutsu da su. Sai ka ce a kan shi aka fara aure." Alhaji haɗin rai ya yi, ya ce, "Jalal, je ka abinka." Da sauri Jalal ya juya ya shiga ɗakinsa. Alhaji ya kalli Ummin ya ce, "Wai Zaliha, ko hauka za ki yi ne? Ina ruwanki da kayansa? Irin wannan ai sai ya raina ki." "Yaya mutum da matarsa za ki saka masa ido?" "Alhaji, ba zancen sa ido ba ne. Maganar gaskiya ne. Ai wannan rashin kunya ce." "To shi kenan, na san maganin abin. Ai inda suna gidansu ne ba za ki saka musu ido ba. Haba, na me zaki ta takura wa yara?" Wucewa ya fita yana ta faɗa. Bayan Jalal ya canza kaya ya fito, suka ɗau hanya. A hanya ne Ummi ta kalli Jalal, ta ga fuskar shi murtuk, ta ce, "Jalal, fushi kake yi don na gaya maka gaskiya?" "A'a Ummi, ni ba fushi nake ba." Ta sake cewa, "Jalal, ni ba wai ina ƙin ka da Safina ba ne. Abin da yake damuna shine Sultan ya taɓa neman Safina, kuma ka san Sultan ba irin 'yan iskan da bai nema ba. Ina jin tsoro kar a ce ya shafa mata ciwon zamani. Shi yasa nake tsoron kar ka kusance ta ta shafa maka." Jalal ya ce, "Ummi, don Allah kar ki ƙara irin wannan maganar. Ba komai a tsakaninsu kuma lafiyar ta ƙalau. Kar ka ce za ka shaide ta, don ni na taɓa ganin su da idona." Jalal ya ce, "Don Allah Ummi, ki bar maganar nan, ni ba na so. Ai ina gaya maka ne don ka kiyaye." "To zan kiyaye. Eh Ummi, na ji, zan kiyaye." Ganin da ta yi kamar ya shiga damuwa ya sa ta murna, ta fara nasara kenan. Shi kuwa Jalal ya san cewa shi ya fara buɗe matarsa a leda, amma zuciyar shi ta fara raya mishi anya kuwa Sultan bai laluba Safina ba kuwa? Don haka ya ƙosa ya koma gida ya huta ya same ta da tuhuma. Da haka suka isa ƙofar gidan Yaya Rabi. Ummi ce kaɗai ta shiga. Jalal ya tsaya a mota. Ummi ta shiga tare da sallama. Yaya Rabi ta fito daga cikin ɗaki ta da suka yi ido biyu da Ummi. Ta fara faɗin, "Zaliha, ko dai gizo ido na ke min?" Ummi ta ce, "Ba gizo ba ne Yaya Rabi, ni ce." A guje Yaya Rabi ta faɗa jikin Ummi tana kuka. Ummi ma kuka ta saka.
Haka suka yi ta yi babu mai lallashin su. Bayan sun nutsu suka shiga tattaunawa akan halin da suke ciki. Ummi ta kwashe duk yanda suka yi da Baffa ta gaya wa Yaya Rabi. Yaya Rabi ta ce, ban ga laifin Baffa ba Zaliha. Ummi ta ce, ni ma ban ga laifinsa ba, amma matakin da ya ɗauka ya yi tsauri. Yanzu a ina zan nemo Saudatu? Kawai ina ganin ba zai yafe min ba ne shi yasa ya ce sai na nemo ta. To ni dai abin da nake gani Zaliha, ki jarraba ki gani ko Allah zai sa a dace. To ni yanzu ta ina zan fara? Alhaji ya ce min wai a gindin wata bishiya aka bar ta ko? Don Allah ina son ki tambaya min su Baffa wace bishiya ce kuma a wace unguwa ne? Murmushin takaici ta yi sannan ta ce, Zaliha kenan. Ko kin san sai da na yi shekara 5 ina zuwa gindin bishiyar ina zama ko Allah zai sa na ganta, amma ko mai kama da ita ban gani ba. Ummi nisawa ta yi sannan ta ce, kuma kin tambaya a gurin? Tambaya kuma ai sai da na zama kamar mahaukaciya, don duk wanda na gani sai na tambaya. Ummi shiru ta yi sannan ta ce, Yaya Rabi, ba ni da sauran wata dama illa kawai ki gaya min gurin in je in jarraba in gani. Yaya Rabi ta ce, kusa da unguwarku, ana cewa unguwar 'yan mangwarori. Akwai wata ƙatuwar bishiya a gurin a da, amma a yanzu babu bishiyar. Amma akwai wata tsohuwa tana dasa kayan miya a gurin. Tuni Ummi ta gane kwatancen domin ta san unguwar sosai, sai dai unguwar talakawa ne. Jalal ne ya fara kiran Ummi a waya. Ta ce, au na manta na bar Jalal a waje. Yaya Rabi ta ce, shi ne ya tsaya a waje sai ka ce baƙo. Miƙewa suka yi suka fito tare. Jalal na zaune idon nan nasa jawur, ya ƙosa ya koma gida ya tambayi Safina ko Sultan ya taɓa taɓa mata jiki. Bayan sun gaisa da Jalal suka ɗau hanya. Jalal ya so su wuce gida, amma Ummi ta ce sai sun biya 'yan mangwarori. Suna isa, Ummi ta sauka ta isa gurin tsohuwa mai kayan miya. Bayan ta gaida ta, ta ce, don Allah mama tambaya nake. 'Yar tsohuwa cikin murna ta ce, Allah ya sa na sani Hajiya. Don Allah mama, shekaran ki nawa a garin nan? Ai ni Hajiya a garin nan aka haife ni, ban taɓa zuwa ko ina ba. Nan Ummi ta shiga karanto mata tambayar ta. Tsohuwa tsayawa ta yi ta yi shiru, zuwa can ta ce, ni dai kamar na san labarin nan, amma na manta. Ta sake yin shiru. Ummi kuka ta shiga yi, tana faɗi, mama ki nutsu ki tuna a hankali, ko kuɗi kike so zan biya ko nawa ne. Tsohuwa ta ce, yarinya ki kwantar da hankalinki, insha Allahu zan bincika miki. Kin ga yanzu zan tattara kayana, gobe ki dawo. Kin ga gidana can, ko da baki ganni a nan ba sai ki shiga ciki. Haka Ummi ta aje ma tsohuwa kuɗi masu yawa ta wuce. Suna komawa gida, Jalal ya fita motar da sauri, ya riga Ummi shiga gida. Ummi bin shi ta yi da kallo, ta zata maganar da ta gaya mishi ne yake damun shi.
Shi kuwa Jalal, cewan da ta yi ta taɓa ganin su da idonta shine abin da yake tayar mai da hankali. Yana shiga falo ya ga Safina kwance tana bacci. Bai san lokacin da ya finciko ta ba ya fara janta yana ƙoƙarin shiga ɗakin sa da ita. Safina cikin firgita ta fara ihu. Daidai lokacin Ummi ta shigo. Hango Jalal ta yi yana jan Safina idon shi a rufe. Ummi ta rugo da gudu tana faɗin, Jalal me ta yi maka? Ai Jalal babu magana, jan Safina kawai yake yi. Da ƙyar Ummi ta ƙwaci Safina a hannun Jalal ta kai ta ɗakin su. Da sauri ta juya ta nufi ɗakin Jalal don tana tsoron kar ya gaya wa Alhaji. Don idan ya ji maganar nan kashinta ya bushe. Tana shiga ta same shi sai faman share zufa yake. Ta ce, Jalal, kar dai maganar da muka yi zancen ɗazu ta sa ka shiga cikin wannan halin. Jalal ya ce, Ummi, ke fa kika ce kin taɓa ganin su da idonki. A'a Jalal, ba haka nake nufi ba. Ka rufa min asiri. Kar Alhaji ya ji wannan maganar. Ni dai na ce ka yi haƙuri ka bari a yi mata test. Kuma ko Safina ban ce ka gaya wa wannan maganar ba, bare babanka. To Ummi, ai bai kamata a yi shiru ba, ya kamata kowa ya sani. Ni dai na ce kar ka gaya wa kowa. Kai wallahi duk ka bi ka rikice akan Safina. Jalal kallon Ummi yayi cike da takaici. Wato har yanzu tana nan akan bakanta sai ta raba mu. Wai ita Ummi ba za ta gyara halinta ba ne? Tana cikin wannan halin ba za ta ji da abin da yake damunta ba? Ya ce shikenan ya wuce. Ummi miƙewa ta yi ta fita. Da sauri Jalal ya ɗauki wayar shi ya kira Safina bata ɗauka ba. Sai da ya kira sau 5 ya ji shiru, ya tabbatar Safina fushi ta yi. Miƙewa ya je ƙofar ɗakin su ya ji ta a kulle. Ya san ko ya buga ba buɗewa za ta yi ba. Haka ya koma ɗakinsa. Washe gari ƙarfe 8 Jalal ya fito cikin shirin shi na tafiya ofis.
Bayan ya yi wa Ummi sallama ya leƙa ɗakin Safina. Har yanzu ƙofar a kulle take. Ya juya ya fita. Ummi ma gurin ƙarfe 12 ta bar gidan, ta nufi 'yan mangwarori. Sai Safina kawai ta rage a gidan, don Kairat ma tana makaranta. Safina na zaune ita ɗaya a gidan, don mai aikin gidan ma ta yi tafiya. Ga yunwa ta dame ta, rabonta da abinci tun jiya da rana. Gashi kuma yau haka nan ta tashi da son cin zogale. Miƙewa ta yi ta shiga kicin, ta duba ko za ta ga wani abu wanda ya bata sha'awa, sai dai bata ga komai ba. Buɗe wata roba ta yi, nan ta ci karo da garin daddawa. Murna ce ta kama ta, tun daga nan ta fara lasa tana lumshe ido. Da sauri ta ɗaura miyar daddawa, tana gamawa ta yi tuwonta daidai cikinta. Ta fito falo ta fara ci. Sai ga Kairat ta dawo makaranta. Zuwa ta yi ta zauna za ta saka hannu, don sun saba cin abinci tare. Kairat ta ce, "Anti, wannan miyar meye na gan shi baƙi?" Safina ta ce, "Ke dai in za ki ci, ki ci. Miyar daddawa ce." Da sauri ta toshe hancinta tana janye hannunta. "Anti, dama ana yin miyar daddawa ne?" Safina ta ce, "Ke ni dai kawai yunwa nake ji." Bayan ta gama cin tuwon, ta ɗauki miyar ta fara sha kenan. Sai ga Jalal ya shigo. Safina na ganin Jalal ta miƙe da miyar a hannunta za ta bar wajen. Da sauri Jalal ya sha gabanta, ya tsare ta da ido. Sai kallonta yake, ita ko ƙasa ta yi da kai. Jalal ya ce, "Miye wannan kike sha?" Banza ta yi da shi tana ƙoƙarin aje miyar don ta samu hanyar guduwa. Tana aje miyar kuwa ta mamaye shi ta sheƙa a guje ta shige ɗaki. Jalal bin ta yayi da kallo, ya san Safina na shiga rufewa za ta yi, don haka bai bi ta ba. Tsugunnawa yayi ya ɗauki miyar ya koma ya zauna. Ya kalli Kairat da ke kwance a kujera ya ce, "Kairat, faten meye wannan?" Kairat ta kwashe da dariya ta ce, "Yaya, ba fate ba ne, miyar daddawa ce." "Miyar daddawa kuma? A ina ta samo shi?" "Ita ta yi da kanta, ta ce yunwa take ji." "Yunwa? Babu kayan abinci ne a kicin ɗin sai daddawa?" Miƙewa ya ce, "Kairat, tashi ki je ki zubar da shi." Ummi bata dawo ba sai yamma. Jalal na zaune a harabar gidan yana shan iska. Ummi ta nufo shi, tun daga nesa Jalal ya fahimci babu nasara. Bayan ta zauna Jalal ya ce, "Ummi, akwai nasara kuwa?" Ummi ta ce, "Ba wata nasara Jalal. Yau na sha baƙar wahala Jalal. Rabon da na wahala haka har na manta. Mun yi yawo ni da tsohuwar nan har mun gaji, amma ba mu dace ba. Duk gidan wani tsoho da yake garin mun je, amma babu labarinta." Ummi ta fara share hawaye. "Jalal, ina cikin wani hali, banda mai tausaya min duk duniyar nan sai kai, sai kuma Yaya Rabi. Dubi duk abin da na mata bata juya min baya ba, amma dubi Alhaji yana shirin ya juya min baya. Babu ruwan shi da damuwata, kamar ma daɗi yake ji." "Ummi, ki daina faɗin haka, kuma ki kwantar da hankalinki. Insha Allahu in dai tana raye za a ganta." Ummi fashewa ta yi da kuka. "To yanzu Jalal, in ta mutu ne yaya zan yi kenan? Su Baffa ba za su yafe min ba." Jalal ya ce, "Ummi, insha Allahu za su yafe miki. Amma Ummi, kun je har gidan mai unguwa?" Ummi ta ce, "A'a." Jalal ya ce, "Ummi, ni gobe zan je na bincika miki." Washe gari da wuri Jalal ya fito, ya samu Ummi a falo kamar jira take ya fito. Miƙewa ta yi ta ce, "Jalal, mu tafi." Jalal ya ce, "A'a Ummi, ki zauna a gida ki huta." Ummi ta ce, "Ni dai kawai mu tafi." Haka suka tafi ba don ran Jalal ya so ba. Suna zuwa gidan mai unguwa suka tambaya aka nuna musu. Bayan sun isa sun tarar da wajen cike da mutane. Dukansu suka sauko suka iso gurin tare da sallama. Ummi ce ta yi bayanin abin da ke tafe da su. Mai unguwa ya nisa ya ce, "Da kamar wuya, ku me yasa tuntuni ba ku neme ta ba sai yanzu? Ai ko tana raye ƙila ba ta garin nan." Har sun miƙe za su tafi, mai unguwa ya ce, "Amma bari a kai ku gurin babana ku yi mishi bayani, ko za ku ci sa'a ya fahimci me kuke faɗa, don ya daɗe kwance babu lafiya." Bayan an kai su gurin shi, tsoho ne sosai. Ummi ta mai bayani. Tsoho ya yi shiru, zuwa can ya kira ɗansa mai unguwa. Yana magana a hankali. Mai unguwa ya sa kunne, "Me kake cewa baba?" Baba tsoho ya ce, "Ka raka su gidan Iya mai ƙosai." Mai unguwa ya ce, "Baba, ai Iya ta daɗe da rasuwa." Sai ganin hawaye suka yi yana bin kuncin Baba tsoho. Ya sake cewa, "Ku kai su gurin ɗanta Malam Musa." Mai unguwa ya sake cewa, "Baba, Malam Musa ya riga da ya rasu shi ma, sai dai matarsa."
Da sauri Ummi ta ce, "To ku kai mu gurin matar tasa."